Jama'an Allah, jama'an kwarai, ina ce wani bayani na kun tashi lafiya kuwa. Barkanmu da zuwa rana babban nan. Eh, Juma'atu babban rana ita ne muna na abinmu. Amma abin da ina gani, abin da ana aika mini bai yi daɗi ba fa, ina ce wani bayani ne. Ku yanzu kai, kun san Allah, na zo ne zan girgiza tebur. Abin da ana kira da Turanci "shake the table". Wai yanzu matan aure, mazan aure su ne suke tura bidiyo na tsaraicin su ma juna. Mutum yana kwance da matan shi, sai matan wani ta aiko mishi da bidiyon tsaraicinta, yana ce mata cewa zai sha nono zai. Eh, jama'an Allah, ƙarshen duniyar nan za mu ji da kyau kuwa? Me yasa? Kai, no, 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 abin bai yi daɗi ba. Wallahi abin bai yi daɗi ba. Idan kin san ba za ki ba ki jin daɗin auren, ki fita mana. Kai ma an ka san ba ta faranta maka rai, ka fita mana. Akan mene? Wannan rainin wayo ne da cin fuska, kuma ba ku san wani abu ba. Abin nan is more rampant a cikin arewan mu ne, mazan Hausawan mu da matan Hausawan mu ne. Ba wanda na ɗaya, ba wanda aure ya kai mutuwa kamar arewa. Ba wanda matan aure suke fita suna kwana da maza kamar arewa. Ba inda maza suke kwana da matan aure kamar arewa. Na rantse da Allah. Kuma wani iskanci, idan za su yi da 'yan kudu sai su gaya musu, "No, I'm not married." Shegiya, munafukar Allah da Annabi. Ni ba ina yi da kowa ne ba fa, amma duk wanda ya tsargu da shi ne na yi da safen nan. Mata na kai, amma matanmu na arewa ba, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Wai da daddare sai ki ɗauki wayanki musamman ki ajiye, kina tura tsaraicin jikinki ma mijin wata. Ke baki tunanin abin da ka yi da wani za a yi da naka fa? In ba yi da naka, in ba yi da kai ba, za a yi da 'ya'yanka. Ina magana ne da ku maza da mata. Kuma kun san abin da inda ma fi yawa maganar da nake nan zai linking zuwa wani magana ne. Wallahi tallahi, yanda 'yan majalisa suke neman mata, ina yi da 'yan majalisa ne. Eh, musamman 'yan siyasa ma, in short, in general, ana kan musu gwanjon mata ne. Eh, ni dai nan ba wanda ya isa ya zo ya fuskance ni ya gaya mini an kawo mishi kasuwa na yawa. Kuma saboda haka ina magana ne da babban murya, ina ce wani bayani ne da ku 'yan mata da kuke sintiri a cikin National Assembly. Kun gani nan, tun da Allah ya halicce ni, tun da na shigo Abuja 2003, shine na zo makaranta a Abuja. Na rantse da wallahi, a wannan shekaran shine na shiga wurin saboda in samu abokin babana da ya tura nan karɓi kuɗi. Na yi sati ɗaya ina sintiri a wurin, ko wurin shan ruwa babu. Yanzu hakan kunto meniya ne cikin National Assembly yake, ban san yadda yake ba, saboda ba ni da alaka a wurin. Maganar da muke na wajen kusan shekara 15 ko 20 kenan, ban san ya ne a National Assembly yake ba, ban san ma inda gate ɗin shi yake ba. Wai 'yan mata da wasu mata sai a ki ci kurus kamar yau Juma'a na yanda na ci kurus nan, kawai sai su ɗauki gyale da jaka da takalmi su yi ta sintiri a dogon layin nan da ana inda office office yana na gefe gefen nan, wai sai su yi ta sintiri. Shi kuma gashi nan ala koko in alakyo in gashi nan sabotu ma kiɗan loja. Kai kana zaune kana kallon mata da mutane ta kamera suna wucewa, da kaga ka kyallara ta sai ka aiki sakatare ka ce a kira ta. Ke kuma kina shiga, "Ranka ya daɗe, ina wuni? Lafiya kalau, wallahi na zo in ga wani ne kuma ban same shi ba." Munafukar Allah, munafukar ta'ala. Abin da kuke yi da na wani za a yi da naku. Na rantse da Allah, ni fa ba wai na zo wa'azi ba ne, amma ina faɗi ne kawai, idan za mu nemi darajan kanmu, mu neme shi ta hanya mai kyau. Ba sai kin yi tallan kanki ba. Wallahi tallahi, idan ya san darajan ki zai neme ki. Ke ba dan majalisa ba, ko shugaban kasa ne, idan zai neme ki zai neme ki. Ba sai kin je wannan paveway din kina ta sintiri ba. Eh, su kuma abin da dama suke so kenan. Shi dan siyasa, wasu su ai ƙauyawa ne, wanda ke assembly na ƙauyawa ne suka shigo bariki. So sun shigo za su ma kowa famfo I got the money, ni ma na arrive. Wallahi tallahi, 'Yan majalisar mu, ku yi a hankali fa. Eh, matanku, sai matanku zauna a gida suna ji, "Oh, ai mijina shine yake representing wa." Tashi, yadda kina yi a cikin gida na haka yake yi da wata. Ya sai mata mota, ya biya mata rent na shekara 3. Ke kina na zauna a gida saboda ana biya miki buƙata, hankalinki a kwance. Don Allah don Annabi, 'yan mata da zaurawa, da ku nake yi. Don Allah don Annabi, mu kama mutuncin kanmu, ko mazan nan za su daraja mu. Dama an ce maza sun fi yawa a duniya, shi yasa suke yin abin da suka ga dama. To wallahi tallahi ku farga. Ku maza masu zuwa tallan kanku, ku yi haƙuri, ku ɗan ɗaga kafa. Ku kuma maza ga shegen kwaɗayi. Na ce muku maza 'yan siyasa ba wanda ya kai su kwaɗayin mata. Suna zaune sai kaga su kuma 'yan kawali za su turo wannan hoto, su turo wannan hoto, su turo, ranka ya daɗe, ka zaɓa duk wanda ta maka, yanzu nan za a kawo maka. Shegu munafukanta Allah ta'ala, ko da dai ta nan kuke samun abincin da kuke ci, ba zan ɓata muku ba. Amma dan Allah da Annabi a dinga yin shi a mutunci. Dan ya Rasulullahi, maza musamman 'yan majalisa, ni ba ni ne na faɗa ba fa, an kawo karan ku ne, shine kuma nake gaya muku, dan Allah dan Annabi ku yi hattara. 'Yan majalisa, da menene, da representative, da sanatoci, da state ba, da ku ne nake yi. Yawwa, ban san na gwamnoni ba, amma musamman aka kawo karanku. Haba, dan Allah dan Annabi, kuma ba ɗaya ba fa, ba biyu ba, wasu sun shiga DM ne suna rubuta mini, don Allah don Annabi ki yi magana akan mutanen nan. Na ɗaya, ke Allah ya miki al'aura, gashi a mutunce kin ɗauka, ba gara ni da nake yin rawa ba. Ina rawa kuna ce ga zance ga magana waye waye. Su da suka ɗauki tsaraici gaba ɗaya daga sama har ƙasa suka tura ma mijin wata fa, shi kuma yana kwance kame kame, matarka ta ɗan fita kana kai. No, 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 no. Dan Allah da nan mu dawo da baya, mutanen arewa, mu dawo da baya. Yawwa, kuma idan na ɗora bidiyon nan ina jira in ji ko in yi na turancin shi, saboda zan yi. Ehe, ba wanda ya isa ya kashe min baki sai na faɗa. Yawwa, abin da kuke yi ba shi da kyau ba. Haba, Mata, ba sai kin yi talla ba. Haba, ni abun ma ba daɗi ba. Ina ce wani bayani jama'a Allah jama'a Annabi, kar ku manta fa za ku fita ku saka face mask ɗinku, sannan kuma a wanke hannu idan an fita gida, in an dawo ma a wanke hannu, sannan kuma a kiyaye taron jama'a. Abin da dai zan gaya muku kenan. Na karya muku ɗan kwali, ina ce wani bayani ne yi ayasa.